الدين النصيحة.
Waccan tafiyar da kaji ina faɗa maka, da kaji nake tarihinta lokaci zuwa lokaci, nake cewa 'yan ƙungiyar Ikhwanul Muslimuna da ke ƙasar Masar sun fara tun 1950s. Yau sai gashi bayan kusan shekara 50 da wani abu, Allah ya banka gwamnatin ƙasar Masar a hannunsu. Haka shugabanninmu a nan Najeriya suka fara mana. 1954 su Professor Babatunde Fafunwa suka kafa MSS. Da suka kafa MSS, menene asalin aikin MSS? Ana so a faɗakar, a wayar da kan 'ya'yan musulmi waɗanda ke makarantu secondary, jami'o'i, manyan makarantu, ƙarshe MSS har ma ta kai zuwa ga primary schools. Ƙarshe MSS har ta dawo cikin gari. To me manufar MSS? Waɗannan matasan waɗanda a cikinsu ne nan gaba za a samu wani zai zama minista, kamar shi Babatunde Fafunwa ya waye gari ya zama minista na ilimi a ƙasar nan. A cikinsu ne za a samu wani ya zama darakta, a cikinsu za a samu wani ya zama sarki kaza. To tun suna matasa, catch them young. That is the philosophy. Catch them young. Ku yi ƙoƙari ku riƙe tunaninsu tun suna ƴan ƙanana, ku wayar musu da kai. Manufar MSS kenan. Ana nan ana wannan tafiyar, MSS sai ta fara ƙarfi har ya kai an kai lokacin da MSS, jama'a, 1979 aka zo aka yi wani gumurzu a garin nan da aka kira shi Islam Only. An taso ne daga babban masallaci na ABU Main Campus, aka ainihin ratso, wasu su biyo ta Cikaji, wasu kuma su biyo ta ainihin PZ. In so sai a zo sai a haɗe. Za a je gidan iya, za a je kotunan Sabon Gari, za a je ƙofar gidan Sarkin Zazzau. Duk wata kotu za a je a same ta, a cire duk wasu takardu a ƙona su, a share Ƙur'anin nan da ake ratayewa wanda sai rantsuwa ta kama, a aje shi, a ce Islam Only. Haka aka yi wannan abin 1979 a nan Zaria. Ba 'yan Zaria kaɗai suka yi ba, akwai 'yan Maiduguri, akwai 'yan Potiskum, akwai 'yan Misau, akwai 'yan Gombe, akwai 'yan Biu, akwai 'yan ko'ina. In dai kai musulmi ne, lokacin ka shiga. To da aka tsinkayo cewa waɗannan matasan, to in aka bar su suka tafi haka, to za a samu matsala. Wannan shine historical background na kawo mana matsalar da ta faru. Misali, a cikin wannan tafiyar ni Albani da kake ji ina cikin ta. A cikin wannan tafiyar da kake ji, Professor Ibrahim na iya Sabo yana cikin ta. A cikin wannan tafiyar da kake ji, Professor Ibrahim Ahmad Ali yana cikin ta. A cikin wannan tafiyar da kake ji, Ibrahim Yakubu Azazzaki yana cikin ta. Dukkan mu ana cikin tafiyar ne, su Malam Ibrahim Suleiman, kowa ana cikin tafiyar ne. A lokacin ba mu da raita ma irin Malam Ibrahim Suleiman. Ko jiya nan cikin tafai na zaro wani rubutu da ya taɓa yi, wata lacca da ya gabatar a wata makaranta ta Wudil. Rubuce-rubuce, lakcoci, ana ta ƙoƙarin ya za a faɗakar da kan matasan nan. To me kake tunani in ya zama irin waɗannan ne a cikin tafiya? Yau ga wani ya zama professor, yau wani ya zama doctor, yau wani ya zama kaza. Me kake tunani a ce waɗannan kansu a haɗe suke har zuwa yanzu? Shine sai aka zo aka dara kan tafiyar MSS ta hanyar kawo wasu Iraniyawa su zo su ainihin ɗibi wasu daga cikin matasan nan su saka musu aƙida ta Shi'a. Me ya faru? Bayan an yi waɗannan abubuwan, MSS ta haɗa wasu gayya cewa su je ƙasar Iran su yi gaisuwa ga musulmin Iran tun da sun kafa gwamnatin musulunci. Bayan da waɗannan wakilai na MSS suka dawo, ita ma Iran sai ta turo wasu wakilanta su zo su yi bangajiya, sannan kuma su faɗi cewa wane irin taimako ne ƙungiyar MSS take buƙata. Taimakon da take buƙata, Iran za ta taimaka mata.
Don su MSS sun samu, su Iran sun samu gwamnati. MSS suka ce to su babban abin da suke so shine suna da malamai a ƙasar nan ta Najeriya na addinin Musulunci. Don haka ba sa buƙatar sai an kawo wani foreign malami, sai an kawo wani malami ɗan ƙasar waje. Amma suna da littattafai wanda kakanninsu suka rubuta, su ne su Shehu Usmanu da Shehu Abdullahi Gwandu. A ɗauki waɗannan littattafai a je a bugo musu su, a dawo musu da su gida da bugu irin na zamani, malamansu su karantar da su, su ma sai su yi Islamic revolution, amma irin wanda ya dace da ƙasar, ma'ana indigenous Islamic revolution. Sai Iraniyawa suka ce a su gaskiya ba za su taimaka wa MSS akan wannan manufar ba. Su abin da suke so, za su kawo littattafansu na Iraniyawa a karanta waɗannan littattafan, a yi juyin juya hali irin na Iran. A lokacin spokesperson na MSS ya ce musu a'a, idan muka kawo wata mazhaba Najeriya ko wata aƙida, to dukkan mu nan za mu ƙare, ba mu gama yaɗa aƙidar ba, kuma ba a yarda da mu ba, kuma ba mu kai ga kafa abin da muke so na gwamnatin musulunci ba. Na'am, yaushe za ka zo Najeriya ka buɗe tafsirin Alƙur'ani kana yi, sai ka zo daidai inda Allah yake yaban Abubakar, saboda ƙiyayyar Abubakar sai ka ce ba Abubakar ba ne? Yaushe za a saurare ka? Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain, sai ka ce ba Abubakar ba ne. Ƙarshe tafsirin a tashi kafi ne wa Abubakar. MSS tun lokacin suka ce wannan ba zai yiwu ba, za mu yi rikici da mutanen ƙasarmu, domin farillan alwala guda bakwai ne aka yarda da su. Idan ka zo ka ɗauko mazhaba Hanbaliya ko Shafi'iyya ka ce farillan alwala guda biyar ne, ba za a yarda ba. Ma'ana daga mazhaba Ahli Sunna zuwa mazhaba Ahli Sunna ma za a yi rikici. Me kake tunani ka ɗauko daga mazhaba Ahli Sunna zuwa aqida ta Shi'a ko zuwa mazhaba ta Shi'a? Na ga sai suka ce mu ba za mu iya muku wannan aikin ba. Sai Iraniyawa sai suka tashi, suka kakkaɓa jikin, suka tashi daga nan masallacin ABU suka yi tafiyarsu. A lokacin ne sai su Ibrahim Zakzaky sai suka rubuta musu wasiƙa cewa su a shirye suke, amma za su bi matakai wajen wannan aiki. Matakin farko shine za su suturce kansu, su ci gaba da magana akan gwagwarmaya. Idan tafiya ta tafiya, in ya so sa fara fito da manufofinsu. Wannan shine tarihin raba kanmu. Don haka sai aka yi amfani da Iran sai aka raba kanmu. Sai muka waye gari musu Albani muka ci gaba akan aƙida ta Ahlus Sunna, wadda ita ce su Ɗan Hudu suka yi kira zuwa gare ta. Aka waye gari su Ibrahim Zakzaky su kuma suka ɗauko Shi'a suna yaɗawa. To sai zama ba dama su fito wajihan li wajihin, ba dama su fito gaba da gaba. Sai suka rinka yin ƙomusu su, suka rinka yin ƙomusu su, tafiya ce tafiya har zuwa 1995 zuwa 1996, a inda aka samu da yawa daga cikin waɗanda ba su fahimta ba a da, yanzu suka fahimci cewa tafiyar ta Shi'a ce, suka fito ainihin suka yi mata tawaye. Suka ainihin jira Ibrahim Zakzaky zai je masallacin BUK Old Campus, suka shirya da bulala cewa za su zane shi. Duk wata bishiya da ke kewaye da masallacin sai da suka karye ta, sun aje ta a matsayin bulala da za su zane shi. Suka ce ya ci amana su, yana ce musu gwagwarmaya ta musulunci, ashe ba gwagwarmayar musulunci ba ce. Ina nan a cikin wannan masallacin a ranar da aka yi wannan abu, a gabana aka yi. Ya zo ya fara jawabi, suka yi kukan kura, suka ɓalle taron, suka yi kanshi a guje, ya bi ƙofa zai gudu ta inda limamin biyu ke fitowa, yake shigowa cikin masallaci. Da ya ga fitar ba za ta ba, sai hau kan manara. Ya sauko saboda tashin hankali, Malam Ilu ya bashi wani kwano ya fitsari a wurin. Malam Ilu din yana nan a masallacin BUK har yau da nake magana, shine mai sharan masallacin. Shine zaka ji Dr. Ahmad Muhammad na karatun hadisi, zaka ji shi yana kabbara Allahu Akbar. To Malam Ilu, je kaka tambaye shi, a gabana a gaban shi akai. To me ya faru? Shikenan mun sai muka dawo cikin gari muka ci gaba da da'awa.
Matasa waɗanda muka bari a cikin jami'o'i da makarantu suka ci gaba da yin abin da za su iya da MSS. Je ka tambayi Malam Muhammad Mai Doki, ba Sakwace ne, yana ɗaya daga cikin manyan jagorori na MSS waɗanda yana daga cikin waɗanda sun shaida abubuwan nan da nake faɗi, yana da rai. Je ka samu Professor Ibrahim Ahmad Aliyu daga jami'ar nan ta ABU, ɓangaren shari'a, ka gaya mishi waɗannan abubuwan, yana ɗaya daga cikin waɗanda sun shaida abubuwan da nake faɗi ɗin nan. Sakamakon wannan raba kanmu da aka yi, jama'a, sai zama a yau kowa ya kama abin da yake gani shine zai kai shi ga nasara. Mu dai mun dawo cikin gari, mun gina masallatai, mun kafa makarantu, muna da'awa zuwa ga Qur'ani da Sunna a bisa tafarkin salafus salih. Su Professor Ibrahim Ahmad Aliyu suna cikin jami'o'i suna karantarwa, suna da'awa. Su Zakzaki sun koma bayan gari, su kuma sun kafa Husainiya, su kuma suna ainihin yaɗa Shi'a. Tsakani da Allah, kafirai sun yi nasarar wargaza kan waccan tafiya ko ba su yi nasara ba? Tsakani da Allah,